Assalamu alaikum warahmatullah masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon na kawo mana labarin wata matashiya da ta lashe wata gasa da aka yi na duk duniya.
Ni ce wacce na lashe gasar Turanci na debate wanda aka yi shi a Ingila.
Ta samu kyauta da ya kai adadin dala 100,000, wadda idan ka lissafa a kuɗin Najeriya ya zarce miliyan 150. Shin ko wace ce, wani irin gasa aka yi? Ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe. Wannan yarinyar sunanta Nafisa Abdullahi, 'yar asalin garin Yobe State ne, wadda ta wakilci makarantarsu da ake kira Nigerian Tophill International College, wadda a gasa da aka yi na yaren Turanci, ma'ana English Language Skills, wadda ya haɗa da magana, iya rubutu da kuma fahimtar yaren Turanci. Wannan gasa ya gudana ne a garin London na ƙasar United Kingdom a can Ingila. Nafisa ta buga wannan gwagwarmayan tare da abokanayen takarkarun tata har mutum 20,000, wadda suka zo daga mabambantan ƙasashe har guda 69. Amma duk da haka, daga ƙarshe Nafisa ita ta yi nasara a wannan gasa. Hakan ya jawo mata ɗaukaka, ta samu lambar yabo da kuma wannan kuɗi da aka bata, dala 100,000. So amma abin tambaya a nan, shin ko me ya jawo mata wannan nasara? So amsar ita ce yana alaƙa da baiwa da Allah Ubangiji ya mata da kuma jajircewa da ƙoƙari da take da shi, sa'annan da gudunmawa da ta samu daga ɓangaren malamanta har ma da iyaye. So ilimi haske ne a rayuwa, ilimi shi yake ɗau mutum ya kai sa matakin da bai taɓa tsammanin zai je ba. Ilimi yakan canja rayuwar al'umma gaba ɗaya. So kai ma ya kamata ka zabura, da kai da 'yan uwanka da ƙanne da 'yan uwa, duk wanda ka san za ka faɗa masa ya mai da hankali akan ilimi, domin da ilimi ne ake kaiwa duk inda ake so a kai. Ko da kasuwanci kake yi ko me kake yi, idan babu ilimi a ciki, lallai za ka dinga ganin ƙalubale kala daban-daban. Shin wani fata za ku yi wa Nafisa Abdullahi? Shin kuma akwai wani ɗan Najeriya da ka sani da aka buga gasa na ƙasashe ya zama na shi ya ci wannan gasan? So in ka sani duka, ka rubuta mini a comment section. So nan muka ƙarshen bidiyon nan. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.